Shi ma wannan because of your hard work, kamar aiki tuƙuru ko saboda kuzarinka, dagiyanka, juriyanka akan nema, za ka kasance mai samun arziki, musamman wanda na yawancin mutanen ga suna da shi, an gaya musu cewa lallai lallai a rayuwanka akwai samun arziki. To amma shi wannan bai indicating ma wani irin aiki ko sana'a ko kasuwanci da mutum idan yayi zai samu ɗin nan ba. Kun gane? So akwai ire-iren waɗannan mutane wanda ku samu cewa su duk inda suka kama Allah na taimakon su a wannan gurin. Wasu kuma kuga cewa suna ta shan wahala wani guri, amma kuma kuga arzikin su ma ba abin da suke yi ne suke samu ba. Duk yana da alaƙa da irin wannan. Sai ya tashi daga nan. So daga Man of Ketun ya haura zuwa Saturn. So shi ma ne ka indicating kakan samu ta hanyar gadon kadarori, ko ta hanyar yin wasu abubuwa da ke da alaƙa da gado, ko yin nau'ikan kasuwanci da ke da alaƙa da gado, ko yin wani abu da aka samu. Kamar yanzu ɗana yana da irin wannan, sai zamto yana karatun tafin hannu. To shi arzikin shi definitely zai samu sosai daga karatun tafin hannu misali. Ko sai zamto yana yin wani abu da yake ɗaya daga cikin sana'o'in da nake ko kuma kasuwancin da nake. So shi ma duk yana representing wannan. To albashi mu ɗauki wanda yake.